Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, masu saurare, kamar yadda kuke gani, yau ga mu a teburin Entrepreneurs Channel. Entrepreneurs Channel tebur ne da yake kawo solution, yake tattauna matsaloli akan abin da ya shafi kasuwanci da successful wayanda suka zama sun zama entrepreneurs da kuma wanda suke ganin suke ƙoƙari su ga su ma sun zauna da kafarsu. Wannan teburi teburi ne da yake tattaunawa da maza da mata da manya da yara a kowane faɗi kuma a ko'ina kake. Kawai ta inda ake samun dama a tattauna da mutum a wannan teburin shine za ka yi registration da Entrepreneurs Channel. Entrepreneurs Channel kyauta ne, babu abin da za ka biya. In kai registration, za a baka dama ka cike form, za a baka dama a baka lokaci a tattauna da kai. Kamar yadda kuke gani, yau za mu tattauna da baƙonmu a kamar yadda kuke gani za ta gabatar da kanta.
To masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Aisha Muktar Abdallah, wadda aka fi sani da Ama Delicacies and More. Ni 'yar kasuwa ce kuma 'yar gwagwarmaya ce. Ina harkar kasuwanci da dama.
To Malama Aisha, a yanzu masu sauraro za su san menene matakin kasuwanci. Na ce matakin kasuwanci, na nufin wani irin kasuwanci kike yi yanzu?
Eh to, yanzu abin da na fi, ina yin fura, ina yin grasshopper meat, ina yin gorufs, ina yin shawarma, ina yin samosa.
Masha Allah. Ashe za mu ci kayan daɗi kenan.
Ina yin samosa kaga. Sannan ina yin ɗan drinks haka, coconut drinks da dai sauran 'yan ƙananan abubuwa. Amma dai wa'innan su aka fi sani na da su gaskiya. A lokacin da na fara yin kasuwanci ina NCE ne, ina NCE 1. Na fara yin harkar kwalliya, ban taɓa zuwa na koya ba. Kawai dai irin ina da fashion ɗin abin a raina. To na fara yi, to babanmu yana da wani abu. In kana karatu ba za ka haɗa da kasuwanci ba. A lokacin gaskiya abin ya ɗan taɓa min harkar abin da nake son in yi. Saboda ina ganin ba wani abu ba ne don kin haɗa karatu da kasuwanci, in dai har kin san me kike yi kuma kin san me za ki yi. To daga nan ina dai ta yi, ina ɗan ta yi wani abu lokacin a ɓoye nake yi saboda ba support, ba encouragement, ka gane? Sai abin nawa bai tafi yanda nake so ba. Daga nan sai na canja layi. Duka dai ina cikin harkar karatun, nakan ɗan sai da atamfofi, turarurruka, mayafai, hijabai. Duka ban fasa yi ba. To ya zo ya zama na gama karatu, ina zaman gida a lokacin ba abin yi. Shekara na ɗaya kafin na ɗora in ci gaba da yin digiri ina, tunda a lokacin NCE nake yi. Da na fara digiri, a'a, na fara tunanin to me zan yi? Sai na ga 'yan makarantar mu suna buƙatar irin kamar hijabai, irin mayafai haka, takalma, irin ɗan kayan dai ɗan ƙyale-ƙyale wanda zaka gani ya ɗan zo modern, kamar irin ko ɗan sabon hula wanda zaka ga ana yayin shi ko wani abu.
Eh, ƙwarai da
To sai na ɗan fara gwada irin wa'innan abubuwan. Da ke na yi makaranta daban-daban tun kafin fara NCE, na yi secondary kusan guda uku.
Ah, masha Allah.
Ga Islamiyya, sannan kuma kaga ga NCE na yi, na zo kuma na fara digiri.
Aƙalla a rana kina iya samun kwastomomi kamar nawa wanda suke kamar iya bibiyar kasuwancinki?
Eh to, idan na yi kamar posting na ce misali yau zan yi fura, aƙalla nakan samu kamar 20 to 30 people waɗanda za su yi patronizing a dai wannan lokacin.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Shi kan shi grasshopper meat da zan yi, wanda zaka ga shi ba kowa ne ke ci ba, amma yanzu mutane kaga sun gano benefits ɗin shi. Aƙalla in zan yi, nakan yi shi ma wajen 20 to 30 pieces har sama da haka. Don wani lokacin har irin mutane ya sa order in bulk wanda mutum zai ajiye ya ta amfani da shi haka.
To Malama Aisha, akwai wani ƙalubale da masu business ɗin da abin da ya danganci catering suke fama da shi. Shine za ki ga sometimes suna ta fama da turawa mutane messages through WhatsApp, through menene, "Please order awara will be available tomorrow," waye will be available. Ke ma kina da irin wannan idea da kike amfani da ita, ko kuma akwai wani idea da kike amfani da shi wanda shine kamar sirrinki wanda yake sawa kike samun more customers?
To gaskiya ni ba wani nake amfani da shi ba, saboda wannan in ka ɗauki wannan hanyar sai ka dominating kanka a harkar social media, koyaushe kana kai kenan. Saboda wani lokacin in ka yi posting a group ina sai da kaza, dole sai ka dinga bibiya waye magana, waye yake so, sannan kuma me ake so ɗin tukuna a cikin abubuwan da ka tura. Ni gaskiya ina amfani da harkar media ne kawai, ina amfani da mutane na wajen tallata hajojina. Kamar misali idan zan yi amfani da handle ɗin WhatsApp, zan saka kawai a story ɗina, zan yi kaza abu ranar kaza.
DM idan kana buƙata ka min direct message ko wani abu. Shine kawai.
Masha Allah. Sannan kuma akwai wani abu again da yake ɗan cin tuwo da ƙwarya a wanda za ki ga suna yin business irin na harkar dafa-dafan abinci. Wani lokacin kamar yanzu sai kika saka wannan mutum ya DM, sai mutum ɗaya ya DM. Kuma abin da zaki production ɗin aƙalla ke kanki zai ci wajen 10,000, 20,000, shi kuma wanda ya DM bai fi abin 2,000 yake so ba. Shin wasu idan ba su samu kwastomomi ba suna iya kiran mutane su ce Allah ku yi haƙuri, oda kaza kaza ba za ta yiwu ba. A wani kuma ko da zai yi asara don ya tabbatar da ya samu wannan client ya samu farin ciki, yana iya yin ƙoƙarin ya dafa saboda shi. To ke ya kike yi?
Shi wannan.
Ke ma kina maida mutane kuɗin su ne in baki samu kwastomomi da yawa ba, ko kuma a ke ma kina haƙuri ki dafa? Saboda ya kamata mutane su sani.
Gaskiya ni ina haƙuri in yi, saboda kamar yadda entrepreneurs ɗin ke cewa wani lokacin, customers are always right. Idan customer ya ce miki yana son abu a yau, to a yau ɗin yake son shi. Idan kuma kika yi decline, wani gurin zai tafi, daman kuna da yawa.
Gaskiya ne.
Wani gurin zai je ya order a masa a lokacin da yake so, maybe wanda ya fi naki ko kuma bai kai naki ba.
To ya kike da kwantan?
Ai ba za ka yi yanda za ka yi kwantan ba. Idan misali na yau na ce zan yi misali shawarma, to definitely in na san akwai lokacin da zan daidaita, na san cewa mutane na su iya yin odan wannan kayan.
Okay. Mutane na so a wannan lokacin. To ga babban aims ɗin Entrepreneur Channel shine, shin Aisha ta yi wa kamfanin ta rajista da abin da ya shafi tun daga ƙungiyar masu cakes ne, wane ne da sauransu, a fato kuma irin kama a ce business name, RC number ko wani abu makamancin haka? Shin Aisha tana da wani registration da yake sahalewa yake tabbatar mata da cewa ta fara zama standard company, ko kuma a'a kina yin abu ne har yanzu ne local way?
To, ba zan ce in a local way ba, tunda on my own way bai zama local ba. Amma dai ba ni da rijista so far har yanzu, kuma ban yi rijista da wata ƙungiya ba. Kuma ban ba wai na yi dominating business ina kaɗai a harkar catering ba ne. So ina ma tunanin ina tashi rijistar da ina zan yi. Ka gane?
Na.
So ina ɗan samun confusion ta wannan ɓangaren.
Na.
In na tashi yin business, irin wannan rijistan na business, ɓangaren catering ɗin zan tafi ko kuma irin
To wannan shine aims da kuma dalilin da yasa kika zo wannan teburin.
Town.
Abin da yasa bayan kin yi registration muka inviting ɗinki shine saboda mun ga a questionnaire ɗinki kin cike wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen ki. Babban abin da za mu nuna miki a nan shine Entrepreneur Channel ko kuma Entrepreneurs Channel, channel ne da yake taimakawa entrepreneur ya warware masa duhu akan abin da ya shafi business.
Matsaloli.
Wannan shi ake kira misali business name. To kin ga wannan shi ake kira misali certificate na gashi nan kamar yadda kuke gani, za ki ga gashi nan an sa Corporate Affairs Commission, Federal Republic of Nigeria. Kin gani, Certificate of Registration of Business Name. Duk business name ɗin za ki ga kowa yana da number sa, ta wani ba ta haɗuwa da ta tunda continuously yake tafiya. Misali a wannan business name ne na Tubeless Graphic and Design. Na baki misali da na wani kamfani na don ki fi ganewa. Kin ga Tubeless Graphic and Design, sai aka ce abin da yake yi, tunda kowanne akwai abin da ake cewa zaka zo ka faɗi kuma wannan gundarin sunan kamfanin kenan.
Specialization ɗinka.
To specialization ɗin akan me zai specialization shine, kin ga akwai photography, akwai printing, akwai makeover, sannan akwai art and graphics. Yanzu idan na tashi zan karɓi aiki da ya danganci photography, wannan certificate ɗin guda ɗaya ya ishe ni. Kin ga in kin kalla a specialization ɗin da aka saka wanda Najeriya ta yadda wannan sunan ya amfani da wannan, kin ga ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Na gane.
Which is idan kika tashi da haka zaki iya zuwa banki ki buɗe corporate account name, account number shine wanda in an tashi maimakon yanzu aka ce za a yi order, because akwai serious people wanda ba sa son su riƙa ganin sunan individual in za su yi transaction.
Gaskiya ne.
Sun fi gane cewa musamman yanzu misali sai kika samu wani order da ake buƙata in bulk ko kuma mass number haka.
Bulk.
So za ki sha wahala wurin da za su yi dealing da ke as individual. Idan suka zo aka ce ki kawo details, sai aka ga Aisha Muhammad ko Aisha kaza da sauransu, zai ba su wahala wurin transaction, saboda akwai kamfanonuwan da ba sa transaction sai da kamfani.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Saboda haka a Entrepreneurs Channel za a taimaka miki wurin yadda za ki registration da yadda, domin duk wanda zai registration sai ya ma ware sunaye guda uku, ba suna ɗaya ba ne ba. Misali, kana son za ka sa kamfaninka Hamad Beauty ko wani abu makamancin haka, to za ki ƙirƙiri kamar suna guda uku. Shine in kika yi searching, za su iya baki approval, tunda akwai searching da ake fara yi farko, za a iya baki approval na wannan sunan automatically. Za kuma su iya bada option cewa already wata ta riga ta yi register ko wani ya register, amma a cikin wannan sunaye uku sai a miki approving ɗin ɗaya.
Ya rijista.
So mu yanzu a nan muna da department ɗin da zan haɗa ki da su wanda za su guiding ɗinki yadda za ki registration. Sannan kuma kuɗin da ake kashewa ba shi da yawa. Su ba biyan su zaki ba, zaki biya kawai kuɗin certificate ɗinki ne wanda zaki ya zama na kin samu certificate. Sannan akwai abin da ake cewa TIN number.
Na gane.
Misali, kamar yadda kika gani haka, wato wannan number ce ta haraji. Shi kuma shine inda kuke shan wahala, ba kwa so gwamnati ta samu kuɗi. Shi kuma haraji yana da amfani ba don kuma saboda idan ba kya biya shi ma, lokacin da aka zo za ki registration ba za ki samu damar da za ki samu takardar za ki attaching wadda za ki sa, domin ba a buɗe corporate account sai kina da TIN number wanda za su riƙa ganin harajin ki daga FIRS direct. Kin gane ko? At the same time, kin ga wannan yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya registration na CAC. Shine wannan da kike gani, shine kamar questionnaire ɗinki da aka yi signing, wanda lawyer ɗinki, lawyer ne ya buɗe miki da komai yana nan. Duk abin da zaki sai ya zama akwai wannan a ciki. Shi yasa zaki ji ana cewa ina takardun kamfani.
Na fahimta.
So ba takarda ce kawai ƙwaya ɗaya ba, akwai a lot of abubuwa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba, sai wanda ya zo as a business owner kai registration da Entrepreneur Channel zaka samu more details. So idan na fahimta dai, yanzu kina da buƙatu da yawa akan abin da ya shafi wayewa ta yadda zaki ke zamanantar da abubuwan ke zamana kuma ke ma kin zama standard business owner.
Harkar kasuwanci, buɗe.
At the same time, a abubuwan da suka shafi business ɗinki, kina da buƙatar akwai abin da ake ce masa business plan. In an ce business plan, shine ta haka zaki iya gane me plans ɗinki a business ɗin, kuma a shekara nawa ya za ki developing, ki riƙa moving. Kin sa akwai wanda zaki ga suna business, they are successful, komai yana tafiya daidai, amma ba sa gane ya business ɗin yake saboda ba plan.
Gaskiya ne.
Akwai kuma abin da ake cewa business profile. Shi kuma business profile ba ana amfani da shi ne gurin yadda mutane za su, especially social media, za su gane wace ce ke kuma me kamfanin ki. Wato kamar short bayani ne akan abin da ya danganci kamfanin ki.
Na gane.
Wannan duk kina da buƙatar shi. Sannan as a business owner, yana da kyau a koya miki yadda ake rubuta letters da proposal. Misali, ke da harkar ki ta shafi order, ko da yaushe order ɗin da kike kina yin ta ne kawai as individual or one person, kawai mutum ya ɗan kama status ɗinki, ina son shawarma guda 10 rana kaza. So shi idan mutum na girma haka kuma kana ƙara samun mutane wanda suke da ilimi na gogewar duniya, musamman yadda ilimi ya yawa yanzu. So yana da kyau ki koyi yadda ake respond na proposal. Misali, ki wani package, muna da graphic designers wanda za mu haɗa ki da su, wanda za su taimaka miki da ɗan kuɗi ƙanƙani za ki biya su. Musamman na fuskanci masu irin business ɗinku ba kwa iya biyan graphic designers su muku design mai kyau wanda za ku catching ɗin attention na customer.
Ai ba za a ce ba ma iya biya ba duk.
Abin da ya sa na ce ba kwa iya biya, ai kin san wato duk wanda ya cike questionnaire ɗinmu zai yi magana as entrepreneur at Entrepreneur Channel. Muna duba, muna yin bincike akan business, me ke faruwa, wace waina ake toyawa. Idan kin kalla irin flyer ɗin da kuke tura wa mutane sa muku a status da kuma wadda ku kuke haɗawa note, kuna shiga note kawai, note a waya, sai mutum ya je ya ɗan rubuta, ya ɗan samu wani hoto ya yi haka kawai sai saka. So as usual, ni ina gani as a photographer, as a commercial photographer, na san menene hoto. Sannan as a graphic designer, na san kuma menene graphics. So da haka in na ga wani design wanda amateur, muna kiran mutum amateur, wanda kai ba za ka iya fitar da ₦10 ko ka nemi wani ya ma kyauta ba, kai ka dage sai ka yi da kanka. So shi attraction shi yake jawo customer ko abu ba shi da kyau yayi.
Da package.
Yanzu misali, wanda suke business in order, za ki ga an turo miki hoto gare gare, sai kin yi fixing din order an kawo sai ki ga ba haka yake ba.
Ba haka ba ne, gaskiya ne.
Me yasa? Saboda me? Ana zuwa studio, suna kai kayan studio a zauna a ɗau hotonsa da light da kaloli masu kyau kamar yadda muke ɗauka misali. So lokacin da suka saka, it's possible an ɗan samu matsala wurin editing, Abin brown ne, sai mu kuma muka mai da shi dark brown, ko kuma wanda ya hoton sai ya saka kala ya dan canza kala sosai. So ke kuma ba intention yadda kika yi order ɗinsa, kina expecting za ki same shi exactly wancan kala ɗin.
Yanda kake.
So ina ba wa masu irin business ɗinki shawara, duk wanda suke harkar catering da sauransu, duk sanda za ku yi flyer, ku nemi graphic designer a duk inda kuke, ku ba shi aiki wanda flyer ɗin nan ba ta wuce 5000, 3000, 2000, wani ma har a 1000 zai miki. Kuma za ki ga yanzu ba idi ne yake zuwa ba, misali idi yana zuwa, mutane da yawa za su saka please waye your order, menene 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 da sauransu. So ina ba ku shawara ku tabbatar kuna ware rana ku yi wani production wanda shi ba na sayarwa ba ne. Ku nemi wani commercial photographer da kuka yarda da shi, ku ɗau production ɗin ku je da shi gurin, ku yi setting ya muku wasu hotuna wanda za ku zo ku ajiye su. Duk sanda kuke so za ku yi design, ku ya zamana cewa copyright ɗin naka ne, hotonka ne, ba kawai internet kika shiga ba kika yi googling ɗin wata shawarma da in an ce za a yi order irin ta ba za ki iya yi ba.
Ka ɗauko na wani. Gaskiya ne.
Because wannan abu yana haɗa kwastomomi rigima.
Sosai sosai.
In kin ɗauko hoto a internet, by the time da kika saka, idan kwastoma ba ya ga hoton exactly irin yadda ya order ba, sai ki ga ba zai ƙara patronizing ba. Amma idan taki ce, idan aka yi mata wani hoton, ke ma idan kika zo sai ki ga ma wasu ke ma suna ɗauka daga naki suna amfani da shi, which is wannan nasara ce. Yawwa. So a cikin tambayoyin da nake miki shine, kamar yadda na gaya miki, akwai abubuwan da kike buƙata a nan gurin wanda in Allah ya yarda za a yi guiding ɗinki yadda za ki samu da sauransu.
To muna godiya sosai.
Malam Aisha, wani irin nasarori kika samu, ko kuma in ce menene amfanin social media ko kuma mahimmancin social media a cikin kasuwancinki?
To gaskiya alhamdulillah, social media kamar shine channel gaba ɗaya na harkar kasuwanci na yanzu. Saboda ba kawai kana zaune a gida ne kawai zaka kira wane zan yi kaza zan yi kaza. Dole sai ya gani kuma ya tabbatar wane gaya wancan, wane gaya wancan. Misali yanzu a ce idan na yi posting zan yi kaza. Wata kamar 'yar uwata ita ma za ta iya gani ta ɗora. To daga site ɗinta zan iya samun wasu kwastomomin ma. Sannan kuma a handles ɗina za ka ga mutane da yawa na bi na suna min DM, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Kaga duk wannan taimakon social media ne. Ba dan ba social media ba ya zan yi? 'Yan layin mu zan je in tattaro in ce su je su siya?
A ina, ai ba zai yi ba, ina ba zai yi ba.
Kaga ba zai yiwu ba. To kaga social media ya taka rawa sosai, ko in ce yana takawa ma akan harkar kasuwanci na, kuma muna jin daɗin hakan.
Misali, sai na yi order, sai aka kawo min, sai na ji ba daɗi.
Sai kai refunding.
For example, daman da na yi order ɗin 10,000 ne, sai na tura miki 5,000 ko takwas, sai na ce in an turo zan tura. Musamman yanzu yadda ake fama da matsala na transaction. Wani zai karɓa sai ya ce yana da matsalar network, zai turo daga baya, sai na ji ba daɗi. In na da shi za ki karɓa?
Zan karɓa mana. Ai kai customer na ne, so nake ka kuma dawowa.
Amma how do you feel?
Amma kuma ni a tsari na, ina tashi yin abu bana yin ma yanda customer na zai ji daɗi, ya zai ji ba daɗi. Dole zan kyautata kayana saboda ina son in ya tafi gobe ya dawo har ma ya kawo min wasu. Shine wannan in kika tsaftace kasuwancin ki ba kya shayin komai naki ko ina zai je, saboda kin san za ki samu feedback ko kuma irin testimony wanda wani zai zo ya gode miki daga baya. Shi ya siya amma shi zai zo ya gode miki instead a ce ke kika gode masa.
Sannan a rayuwa kin san komai na rayuwa akwai ƙalubale, haka kuma akwai nasarori. Shin ko za ki iya gaya mana ƙalubale ɗaya da kika taɓa fuskanta wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba? Na san masu sauraro za su so su san irin ƙalubalen da kika fuskanta.
To ƙalubalen da dama, as a business owner dole za ka fuskanci irin wa'innan ƙalubalen. Amma akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wani ya saka odan fura, na gaya maka ina yin fura, ba wai irin normal fura wanda ake sayawa a kwanar junction ko kan kwata ba.
Ki ce dai fura dai special fura.
No. Special fura ne nake.
Eh.
To sai saka oda. Yana so da yawa in bulk. Ka san yan abu ne da yake buƙatar sanyi. Lokacin ba a kawo wuta ba. Gen ya zo ya lalace. Ga ana irin mugun zafin nan.
Subhanallah. Inna lillahi. Irin dai wannan zamanin lokacin da muke ciki.
Irin wannan wanda muke ciki, kana yi kana share gumi. Gashi an yi fura. Na kira shi ya zo ya karɓa, sanda su sun siya da yawa dole sun san yadda za su yi da shi.
Eh.
Zai iya zuwa ya sa shi a sanyi. Sai ce min yana hanya Abuja, in aje mai sai gobe. Can you imagine me zai faru in hakan ya faru?
Eh to, if I were you shine sai ki je ki nemo ƙanƙara, sai ki samu ƙatun ƙatun ɗin kuloli ki zuba a ciki.
Ne.
Ba zai ba.
Idan yayi kwanaki, ka san wannan ɗinsa, Ahan, taste ɗin in ya canja, sannan kuma zai zo ya zama kamar ya zama zai ɗan ƙara tsami na farko, sannan kuma zai iya canja taste.
Taste yana canjawa.
In ya canja taste ɗin, sannan zai iya zama kuma matsala ga wannan ɗinka, saboda zai iya saka ma.
To, in na fahimci ki, shin ba ku da wani tsari na kamar mutum in mutum ya order, akwai tunda duk wanda yake dealing da abin da yake da limit na lokaci, ya kamata a ce kana da tsari.
Ya riga ya biya.
Ai ko ba biyan ba, ai akwai abin da zaki ga ko a receipt, akwai inda in ka je ka siya za ka ga an sa "no refundable after payment".
To.
To misali ya kamata a ce kuna da wani tsari da kamar misali idan na order, akwai wasu time da za ku rubuta. Shi yasa na gaya muku importance na graphic designers. Su kaɗai ne za su iya fitar muku da irin wannan details a jikin flyer wadda mutum zai karanta a zahiri ya fahimta. Ke kina da write up ɗin, kina da idea, amma ba za ki iya ba, ba aikin ki ba ne. Shi zai iya miki wani guri ya kirkira a jikin flyer ɗinki cewa duk wanda ya order ɗin abu a wurinki yana lasting ne 24 hours misali. Idan ya siya ya wuce 24 hours, damage ɗin nasa ne.
Na sani.
Da yanzu kin zauna lafiya. So kin ga wannan teburin shi teburi ne na solution.
Gaskiya ne.
So da haka ina bawa masu irin wannan business ɗin shawara, idan ba ku da wannan tunanin, shine ku yi dabara duk abin da kuke wadda in ya kwana zai iya lalacewa. Kai ya zama in mutum ya biya masa ya biya ku kuɗi ya ba ku da risk, ku zo ku yi ta asara. Ya zama na kuna da wani awareness da za ku riƙa wa kwastomomin ku cewa in ka yi order ɗin abu, in ya kai wani lokaci kaza baka karɓa ba, to ni na riga na yi, kai za ka biya. Ko bai biya ki ba, sai ya biya ki kuɗin ki.
Gaskiya ne.
So in kuka yi wannan dabarar, za ki ga za a samu matsala za ta ɗan ragu. A lallai kin ga tashi hankali. So ya aka ƙare da ƙarshe, ya karɓa?
Bai karɓa ba, ina ce maka ya tafi hanyar Abuja, ai bai ma tashi kira na ba sai the following day after 5 na yamma. Wai ga su fa sun dawo. Na ce na riga na yi sadakan shi wa almajirai, kuma confirm su na baya zan yi da shi. Abu ne da mu ba mu da yawa a gidanmu, ba za mu iya shanyewa ba. In na bar shi zai lalace, kaga za a yi asarar dukiya, shi bai mora ba, ni ma kuma ban zo na mora ba.
Ƙwarai da gaske.
Shine.
To Malama Aisha, bayan ƙalubale haka zalika kuma ba za a rasa nasarori ba da kika cimma. Shin ko za ki iya gaya masu sauraro wani irin nasarori sanadiyar ki a matsayin ki na mace wanda kika cimma sanadiyar wannan kasuwanci?
Nasarori sai dai mu ce alhamdulillah, kullum a cikinsa ake, saboda ni ba abin da zan cewa harkar kasuwanci sai na gode wa Allah, saboda abu ne da kamar ni a matsayina na budurwa ina buƙatar abubuwa da dama, kuma ba ko da yaushe zan dinga zuwa gida ina demanding abubuwa ba, musamman in ba kai kaɗai aka haifa ba. So akwai irin wannan challenge ɗin, idan har kina da naki sai dai ke ki taimaka wani, ba dai ke kullum ki ta zuwa ki ce a baki ba. Kuma ni daman a cikin nasarorin da nake son in samu, duk da yanzu ma na samu alhamdulillah, ko da na yi aure, so nake in zama rich wife, ba wai rich man's wife ba.
Masha Allah.
Nashi nasa ne, nawa nawa ne. In ina da shi na huce takaici, ba sai na je na ce masa yi min ba.
A ke baki a cikin nasa naku ne.
A'a, nashi nashi ne.
Ke kin yadda nasa nasa ne.
Nasa ne. In yayi min ra'ayinsa ne.
Naki naki ne.
Nawa nawa ne.
Ah, masha Allah. Ita masu sauraro kuna ji. Ita ta yadda nasa nasa ne. Nata kuma nata ne. A to ke me yasa naki ba zai zama naku ba?
Gaskiya na yarda da wannan. A'a, in dai har shi yayi agreeing nasa namu ne, to ni ma nawan nashi ne.
A'a, ke ki fara agreeing mana naku nasa ne.
A'a, ai ita mace in tana da shi, ka gane wani abu. Yanzu misali in ina da aure ina da 'ya'ya, in ina da nawa dole na 'ya'yana ne. To shi ma 'ya'yansa ne, kaga ta nan ɓangaren ma yayi benefiting da abu.
Aisha, me yake kawo yanzu musamman a wannan zaman zaki ga ana ta rikici tsakanin maza da mata, baka kawo Ramadan basket ba, bata kawo kayan sallah ba, things and that dai. Ina ganin kamar rashin abin yi ne yake kawo mata suke sauraron samari sai sun kawo wani abu.
To bari na yi magana da loud voice a nan, don gaskiya abin ya ɗan taɓa ni. To ke banda irin mutuwar zuciya a matsayinki na mace, kina gidanku, kina gaban iyayenki, har sai kin jira wani ya zo ya kawo miki Ramadan basket da wani sallah package da me? In kina sana'anki ina ruwanki da ya kawo miki, sai da ke ki siya mai, ke ce siya mai agogo, ke ce siya mai hula, ke ce ɗan takalmi da turare.
Masha Allah.
Amma haka kawai ki ɗora kanki kina soyayya da ɗan saurayinki, kuna ganin mutuncin juna, ana son juna, kawai saboda wani Ramadan basket suke ce mai ko menene whatsoever, kawai ki ɗaga kanki hankali ku yi faɗa da shi. Menene a cikin Ramadan basket ɗin? Ba apple ba ne? Da ɗan sauran abubuwa?
A'a. To ai Abu ne a duhu, kin ga da mu ba.
Ko menene a ciki? Ai ina ganin ita soyayya is worse than wani Ramadan basket. Ta wuce haka.
To ai na ga yanzu ana iya yin faɗa ne a yi wannan saboda
To ai kin mai da kanki ma almajira kenan. Ki bari ya kawo miki, ba sai kin
To amma da tana da sana'a, kina ga za ta tsaya saurara? Yanzu tsaya, ke an kawo miki Ramadan basket ɗin?
Shi sa nake maka magana almajira ta mai da kan.
A'a, ke an kawo miki Ramadan basket ɗin?
Ka bari in kai mana. A'a fa.
A'a, ai ya kamata ki ba mu amsa, ke an kawo miki ko ba a kawo miki ba?
Ni ba na buƙata, sai dai ni in kai masa ma. Saboda ina sana'a. In kwa kina sana'a, ba sai kin mai da kanki almajira a gefe guda kina roƙon shi Ramadan. Ya ma kamata ya miki saboda ya san ba kya buƙata, kawai in ya miki kyautatawa ce.
To dama abin da muke ƙoƙarin fito da shi a nan shine mahimmancin sana'a.
To kin ga in kina yawwa.
Inda mace na da sana'a, babu yadda za a yi ta tsaya zaman jiran ko namiji ya kawo mata Ramadan basket ko Ramadan special ko wani abu makamancin haka. Zai zama kyautatawa ba laifi ba ne ba, amma ke ma za ki hoɓɓasa, shi ma zai hoɓɓasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ba wa mata shawara da su dage sosai ya zamana sun dogara da kansu. Wadda bata iya sana'a ba ko kuma bata sanya za ta yi ba, muna da dandali da ake kira Entrepreneurs Channel. Za ta iya zuwa, za a bata shawarwari, a bata shawarwarin yadda za ta fara business kowane iri ne irin wanda take so. Haka zalika in koyo take so ta yi na wasu abubuwa, muna da waɗanda suke da registration da Entrepreneurs Channel. Kowane irin business kike so ki, tun daga kan abin da ya shafi makeup ne, catering ne, harkar bakery ne, irin su cake da waye da sauransu, duk dai wani business, su kitso, su menene da kika sani na mata, akwai waɗanda za a yi linking ɗinki da su. Tun da daman amfanin mu kenan, mu channeling muke yi, za mu channeling ɗinki da su wanda za su je su koya miki abu in detail, ke ma ki dogara da kanki. Next Ramadan ya dawo, kin ga ita ma sai dai ta ba da sallah special to bestie ɗinta, babu maganar a bata kenan ko?
Gaskiya ne.
Malama Aisha, akwai wani abu da yake faruwa a cikin kasuwanci ko kuma in ce business ɗin masu harkar catering. Za ki ga ana yawan samun faɗace-faɗace da gaba da hassada da sauransu. Shin me yake yawan kawo wannan matsalolin na gaba da hassada a tsakanin masu business ɗin catering?
To gaskiya a sani na, ko in ce a ɓangare na, abin da yake kawo na a harkar masu catering, I'm sorry to say, mu wa'inda suke harkar catering gaskiya ba sa son wani ya iya yanda suka iya. Ko irin zuwa kika yi koya kin biya kuɗin ki, ba za su koya miki yanda suke yi ba.
To.
So babban ƙalubalen su, ko in ce su wa'inda suke irin wannan, su ga kin zo kin iya har yana so ya fi nasu.
To misali, ke kin taɓa yin class?
Misalin da zan baka shine, misalin da zan baka shine, yanzu ni lokacin da nake koyan wannan, irin in kika ɗan yi joining haka, zaki ga wani lokacin an cire ki a group, ko kuma in irin ki kira wata irin tana ganin ita ta zama famous caterer, kina son ki ɗan samu wani ilimi daga gare ta, zaka ga suna ɗan ja baya da ke ko suna ɗan harassing ɗinki.
Okay.
At the end of the day, shi Google ba abin da bai sani ba yanzu. In dai har kin san yadda zaki nemi abubuwa, Google ba abin da ba zai nuna miki ba. In suka zo suka ga kin koya, to wallahi ko irin association ɗin nan, ko irin an haɗu ko a wani guri, zaka ga ana ware ki a gefe. Saboda me? Suna ganin kin iya, har wasu suna samun irin alkhairi ta ɓangaren ki.
To misali, ban sani ba ko ke ma yanzu a cikin gwagwarmayar da kike yi, ko ke ma yanzu kin fara classes, shin akwai wanda kika koyawa?
So far dai har yanzu ban fara classes ba, amma nakan iya irin akwai irin family and friends, in za ka yi abu su zo ta gefe su tsaya su koya, kuma su ma kaga suna iya yin wannan samun na kansu ta wannan ɓangaren.
To yanzu ke ma in kin fara class za ki zama muguwa kenan, ba za ki riƙa nuna wa mutane zahirin abin da kika iya ba, tunda kamar
Gaskiya ne. To bari in ɗan baka misali ma a haka, akwai wata akwai wata harkar furata da nake yi.
business ɗin ne a haka, kamar ba kwa so ku nuna.
Ƙawata ce, irin mun yi secondary school tare, amma ta yi aure a Kaduna. Sai irin abin yake burge ta, ta ga ba irin normal fura ne yanda ake yi ba, ta ga ai garinmu ba daban-daban ba. Sai ta kira ni, dan Allah ya za a yi in koya mata wannan abun. Sai na ce mata to ba matsala, kaza da kaza kawai zaki. Wallahi da ta tashi a waya muka yi wannan maganar da ita, da ta tashi ta yi, tana yi tana haɗa ingredients ɗinta, ta turo min, ta ce min haka ake, na ce i. Voice ɗin da ta yi min, in har yanzu ban goge shi a wayata ba, ce ta min ba ta taɓa ganin wadda ta iya abu ta bayar da recipes ɗinta a cikin sauƙi ba tare da ta ji wani baƙin ciki ba. Na ce to baƙin cikin me zan miki bayan ba garin mu ɗaya ba? In ma garin mu ɗaya, kowa da nasibin da Allah ya ɗora mai harkar kasuwancinsa.
Gaskiya ne.
Tom kuma a lokacin da kika koya wani, ke biki san alkhairin da zaki samu a gaba ba. Kuma ta ɓangaren shi, shi ma ba zai taɓa manta da alkhairin da kika yi masa ba.
Gaskiya ne. To idan na fahimce ki, misali, a yanzu masu sauraron mu da masu kallo, ta wace hanya za su iya samun ki?
Tunda dai yanzu magana da na fahimta, Aisha mutuniyar kirki ce, ba ta cikin irin wayanda in suka koyi abu. Shi dandalin Entrepreneurs Channel yana ƙoƙarin neman mutane ne ya riƙa kawo solution. Idan matsala na faruwa a kowane irin business, a riƙa neman mutane ta yadda za a iya warwarewa. Aisha na daga cikin mata jajirtattu wadda take da buri ta ga ta taimaka wa matasa, duk waɗanda suke da buri na su ma su ga sun koyi abubuwa da suka shafi sana'a irin na catering. So za ku iya samun Aisha kamar yadda za ta faɗa daga bakinta, da lambobin wayarta da address ɗin inda take yin business ɗinta da kuma a handles ɗinta na Instagram wanda za ku iya tuntuɓar ta wanda ba a gari suke ba. Saboda haka Aisha, za ki faɗa wa masu sauraro a ina za su same ki da kuma handles ɗinki na Instagram.
Za ku iya samu na akan shafina na Instagram na Ama Delicacies and More. Za ku rubuta AMA Ama dash Delicacies and More. Ko kuma za ku iya kira na akan namban wayana na 08039368023 ko 08039368023. Ga waɗanda kuma za su iya tattaki, za ku iya zuwa Rijiyar Zaki a Sabon Police Station, namba 171, nan ne nake zaune, nan ne gidanmu. Za ku iya samuna a nan insha Allahu.
Al'adar wannan shiri namu, duk baƙon da muka yi zai shigar da details ɗinsa saboda record. Za ki rubuta sunanki da sunan kamfaninki da WhatsApp number ɗinki, duk da muna da shi for record purpose. Da ƙarshe Malama Aisha, wata shawara za ki ba wa 'yan uwa mata na duniya baki ɗaya da su dogara da kansu da kuma mahimmancin sana'a, sannan wani irin jan hankali za ki a kansu koma kowace ta koma ta zaɓi irin kasuwancin da take ganin ya dace domin ta dogara da kanta?
To, shawara ta ga mata waɗanda ba sa sana'a da ma waɗanda suke yin sana'ar, ita rayuwa komai jajircewa yake buƙata. Duk abin da zaki in biki jajirce ba, to ba za ki nasara ba a rayuwa. Abin da yasa na faɗi wannan shine kamar idan kin fara kasuwancinki kamar irin namu dai haka beginners 'yan kasuwa, abu ne mai wahala. Zaki ga kina yi wataran kin yi babu riba, gobe ma kin yi babu riba. To in kika jajirce na ukun idan zaki ke ce zaki ƙirga riban. Kuma daman ka san Hausawa suka ce hannun da ya ƙirga riba wataran zai ƙirga faɗuwa.
Gaskiya ne.
To in kin yarda da wannan a harkar kasuwanci, insha Allahu su ma kansu waɗanda suka ci gaban su Dangoten su menene duk da haka suka fara. Shi kasuwanci haƙuri yake buƙata. Sannan kuma shawarar da zan ba mata ta ƙarshe shine kowace mace a matsayinki na mace kamata ki dogara da kanki, kar ki dogara da wani na cewa zai tallafa wa rayuwarki. Dole dole sai ya tambayi wani abu in return. Gara in kika dogara da kanki sai dai ke ma ki tallafa wa wani. Shine kawai abin da zan ce wa mata. Wassalamu alaikum.
To masha Allah. A ƙarshe, me babban burinki?
Ina da buri da yawa. Wanda wani lokacin ma bana son in faɗa ka a ce kai wannan is she in her senses?
Eh, masu sauraro za su so su ji me babban burin Aisha.
Guda ɗaya ko da yawa? Duka zan faɗo?
Eh, za ki iya faɗa. Amma dai muna son mu ji babban burinki wanda in Allah ya cika miki shi yau,
Babban burina a rayuwa, babban burina a rayuwa in zama one of the biggest entrepreneurs da ake ji da su a Afirka.
hankalinki ya kwanta.
Na farko kenan.
Masha Allah.
Na biyu, ina son ɗan yi tafiye-tafiye.
Kina son ki zagaya ƙasashe kenan.
Ina son ɗan yi tafiye-tafiye gaskiya idan na samu dama.
Masha Allah.
Na uku, kowace mace a rayuwarta ba za ta zama successful ba har sai ta samu successful husband a kusa da ita. To addu'a ta shine Allah ya bani miji na gari wanda zai tallafe ni duk abubuwan da na sa a gaba ya ɗora ni kuma ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
Masu sauraro, shiri ya zo ƙarshe. Insha Allahu sai ku tuntuɓe mu a ci gaba da bibiyar channel ɗinmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu da kuma manya-manyan baƙi da za ku riƙa gani a wannan zaure. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum.